Wike ya zo nan jihar Sokoto ya ba da naira miliyan 500. Akwai Access Bank, naira miliyan 200 ya bai. Gwamnatin jihar Kebbi naira miliyan 200 ta bai. Akwai wani gwamna na nan na Rivers ɗaya na Ekiti ne ko na ina, miliyan 200 ya bai. Sai da an ka haɗa duk bankin da a jihar Sokoto, babu wanda bai bada ƙasa ga naira miliyan 100. Akwai ƙungiyoyi na duniya da mi da sauransu sun haɗa da su Dangote da wa, babu wanda bai kawo nashi tallafi ga 'yan kasuwa. Ƙarshe bayan an yi wannan, Aminu Waziri ya zo ce an samu naira miliyan 730. Akwai wani lokaci da ban mancewa, ɗan Baba Dambuwa ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiro wani titi cikin Dambuwa, har an zo an zuba ɓulci za a fara aikin. Aminu Waziri na gwamna ya hana a yi wannan aiki, ya ce ba saboda ɗan Baba Dambuwa ya yi sanata, shi ko ya samu dama ya karɓi kujera ga ɗan Baba Dambuwa, ya shirya wannan, bai yi titin ba, bai bari ɗan Baba Dambuwa ya yi ba. Ya dawo ƙaramar hukumar mulkin Tureta, an aza gagarumin borehole, an shirya komi, an haɗa tankuna, ya ce ɗan Baba Dambuwa ba zai yi wannan aiki ba, gwamnati za ta yi, kuma bai yi aikin ba. Bayan haka ya zo ƙirƙiro wani abu wanda aka cire wasu kuɗaɗe domin emergency education. Duk ma'aikacin da a gwamnati da ka aiki jihar Sokoto sai an cire mai waɗannan duk wata. Sai da an kai shekara 4 ana ɗebe su, ba mu san aikin da an kai da su. Ko aji guda bai gina da su jihar Sokoto ba. Wannan dama muna da yaƙini tun asuli yana da tarihin ya ƙware ga zamba, ya ƙware ga iya sata. Akan haka na an ka ɗauko shi aka kai shi Ministry of Finance, ya zan Commissioner Finance. Lokacin ya gama hancin kuɗaɗen talakawa na jihar Sokoto, ya sa aljihu mai gida ne Aminu Waziri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne dan wasa yau Juma'a gani na sake dawowa. Na dawo yau ina da maganganu kusan guda biyar ko shida. Na farko, zan yi magana akan wasu da niga sun hito suna wasu surutai waɗanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kama aka kashe jihar Sokoto lokacin mulkin Aminu Waziri. Dalili na na faɗin haka, akwai wani jikan Iyalode. Abin da ya sa ni ce mai jikan Iyalode, duk wanda ka zuwa Legas fatauci ya san ran da abawo ɗin da an Marina. Yana ganin wata mata goye da ɗan jariri, ita Iyalode, kakan Yarbawa kenan. To wannan mutum ya hito yana surutun banza, wanda ainihin jihar Sokoto shi Allan Buwan wanda ya kwara riƙa kujera shekara 4, ya tarwatsa duk wani ɗan jihar Sokoto da ka jin sanyi ga gwamnati. An ba shi kwamishina finance, lokacin ya je ya ɗo albashin jihar Sokoto gaba ɗaya gangama shi ya maishe shi jihar Legas. Duk wanda ka jin alert in wata ya kai 45, ba wai kwana 20 ko 20 da yanzu an daɗe da yin albashi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya daɗe da yin albashi, tun 18 ga wata an kawar albashi. Sai wata ya kai 45 ko 40 sannan ya ka albashi. Kuma in baka ji albashin ka ba, duk Sokoto babu inda za kana ka kai complaint. Waɗannan da ka albashin suna da ofis, suna can zaune Lagos. Kaga albashin jihar Sokoto ya koma ga iska. Na biyu, ƙaramar hukumar mulkin jihar Sokoto muna da local government 23. Kowa ya san muna da finance clerk, finance clerk. Kowace local government suna albashin su lahiya lau. Ya zo ya haɗa hancin albashin local government gaba ɗayan mai sai ministry. Duk wanda zai jin alert sai dai ya ji shi da ministry. Waɗannan finance clerk ci gaba na ga ƙaramar hukumar mulki, duk ya kashe su gaba ɗaya, da ma'ajin local government da wani DPN da director mi da mi, duk ya kaɗa hancin su ya murƙushe su. Kaga ci baya kawo. Bayan haka ya zo ya ƙirƙiro wani abu wanda aka cire wasu kuɗaɗe domin emergency education. Duk ma'aikacin da a gwamnati da ka aiki jihar Sokoto sai an cire mai waɗannan duk wata. Sai da an kai shekara 4 ana ɗebe su, ba mu san aikin da an kai da su. Ko aji guda bai gina da su jihar Sokoto ba. Wannan Dama muna da yaƙini tun asuli yana da tarihin ya ƙware ga zamba, ya ƙware ga iya sata. Akan haka na an ka ɗauko shi an kai shi Ministry of Finance, ya zan Commissioner Finance. Lokacin ya gama hancin kuɗaɗen talakawa na jihar Sokoto, ya sa aljihu mai gida ne Aminu Waziri. Bayan shi, na ji wani na surutu cewa wai Aminu da shi Abdulsamad sun aje kujerunsu saboda dattako sun ba wasu. Wallahi iyawa ne Abbasu. Dalilin da yasa ni ce ma ba su iyawa, yana da yaƙinin bai iya cin Tambuwal Kebbi. Yana da yaƙinin babu abin da ya gina ma Tambuwal da Kebbi, babu wani abin alheri da ya kawo ma Tambuwal Kebbi. Mun dai san ya wasa da mashushuka lokacin a zo a ɗauko mashushuka wurin 'yan mashin, a ɗauko kekuna, a ɗauko mi, a tara su nan Tambuwal. A gama ƙaddamar suwa, wanda an ka ɗauko hai sore 'yan mashin yanzu haka yana nan da rai ne, ya zo ya kwashi kaya ne ya gaba. Muna da wannan yaƙini ko muna da shaida. Ya gama nashi zamba, yanzu da ya tabbatar da bai iya cin Tambuwal Kebbi, ya ce bai takara. Jam'iyya ta matsa mai, muna da yaƙini, ya ce bai yi, dan yana da yaƙinin bai ci, da baki ne ya faɗi, dan babu abin da ya shi. Ko mun samu haƙiƙani ga wancan da ka wasu surutai na cewa wai Aminu ya jaya takara te saboda dattako. Wala Aminu babu abin da ya sa jaya takara saboda bai amfani kowa local government takwas ɗin da yake wakilcin sanata ba. Yana ya yi sanata shekara nawa, ya yi gwamna ya ƙare, har masallaci an ka samu cikin garin Tambuwal, har mutane na kashi cikin masallacin nan, sai da Baba Alu an ga zama mutanen Tambuwal ya sa ana gyaran masallacin yanzu haka. Bayan wannan ya shirya abubuwa da yawa na zambatar talakawan Tambuwal da ƙaramar hukumar mulkin Bodinga, Kebbe, Shagari, Yabo, Tureta, Dange Shuni. Akwai wani lokaci da ban mancewa, ɗan Baba Dambuwa ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiro wani titi cikin Dambuwa, har an zo an zuba ɓulci za a fara aikin. Aminu Waziri na gwamna ya hana a yi wannan aiki, ya ce ba yi. Saboda ɗan Baba Dambuwa ya yi sanata, shi ko ya samu dama ya karɓi kujera ga ɗan Baba Dambuwa, ya shirya wannan, bai titin ba, bai bari ɗan Baba Dambuwa ya yi ba. Ya dawo ƙaramar hukumar mulkin Tureta, an aza gagarumin borehole, an shirya komi, an haɗa tankuna. Ya ce ɗan Baba Dambuwa ba zai yi wannan aiki ba, gwamnati za ta yi, kuma bai yi aikin ba. Kuma 'yan ƙaramar hukumar mulkin Tureta sun ka hito sun ka zaɓi ɗan majalisar Tureta, kuma har yanzu da yake sanata aikin ko naira 15 bai wa ƙaramar hukumar mulkin Tureta ba. Ɗan Baba Dambuwa yau in ka te Tambuwal, saƙo da lungu ka shiga, za ka isko borehole borehole da ayyukan alheri na ɗan Baba Dambuwa. Shi a matsayi ne na sanata yanzu wanda ka ci, ina challenging da duk ɗan adawar da a jihar Sokoto. Kuma na aza kuɗi, in yana da su shi ma ya hissuwa ya aza. Ya kawo min aikin naira miliyan 10 wanda Aminu Waziri yawa wata ƙaramar hukumar mulki matsayi ne na sanata. Ya hito da shi ya gwada mana shi ga ya bayyane cewa Aminu ya matsayi ne na sanata ya yi wannan aiki na naira miliyan 10, babu shi. Amma har yanzu ina da tabbaci, tun da an ka zalunci ɗan Baba Dambuwa har yanzu local government ɗin nan takwas, wala ɗan Baba Dambuwa bai ba ayyukan alheri gare su ba. Yana nan yana yi, kuma ɗan takara ne, kuma su mutanen Tambuwal, Kebbe, Shagari, Yabo, Bodinga, Dange Shuni, Tureta, babu wanda bai da yaƙinin alherin da ɗan Baba Dambuwa kai musu. Sun yi da sun sani barin ɗan Baba Dambuwa su zaɓi Aminu Waziri Tambuwal, saboda ba su san abin da ya cinana musu cikin local government ɗin ga takwas ba. Yanzu haka yan azumi ya ɗan Baba Dambuwa yana ba da gudunmuwa, in sallar ya ɗan Baba Dambuwa yana ba da gudunmuwa. To ina kira gare ku 'yan adawa, wallahi game da Aminu Waziri ku yi shuɗe ku kama bakin ku da shugaba wanda ka kurin shugaba na na je kana yaka na kwana 3 ko 4, dan ko shi tana nan zuwa gare shi. Ya tabbatar da bai da abin da zai haɗi ga Aminu Waziri, bai da abin da zai haɗi ga ɗan takarar da a gare su, bai da abin da zai haɗi ga duk wani da ka takama ɗan jam'iyyar ADC na, wala babu abin da za su haɗi jihar Sokoto. Ina mai ba ku yaƙinin jihar Sokoto, mai girma gwamna babu abin da bai shukka na alheri ba.
Wanda ga hili suke, ba sai an zo an yi ɗumumuwa ko an yi kare-kare ba. Duk abin da kaka son a gwada ma yana nan ga hili. Aminu Waziri ya ƙirƙiro flyover guda biyu, babu wanda ya isuwa. Ya shirya ayyuka da dama waɗanda babu wanda ya isuwa. Mai girma gwamna cikin cikan kwana 100 na hawa ne gwamna ya zo da flyover, wasu gadoji da Aminu Waziri ya aza, shi ya yi ishe su, kuma kamar ma shi ya yi su, don ko kashi 80 ba a kai na aikin ba. Ina batun yanzu in tabbata muku cewa 'yan kasuwa, ina da yaƙinin wancan lokaci mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, tun hawa ne gwamna harkar kasuwa ta koma a zuciya, ya ba da aiki, yanzu an kai kashi 87 na aikin kasuwa, kuma 'yan kasuwa ya ba aikin. Aminu Waziri kahin Amadu ya amshi mulki gare, babu wata hand over da ya ga gwamnatin Amadu. A ƙasari ma abin da ya bari bashi na naira biliyan 86 su ya bari bashi. Albashin watan nan wala bai yi shi ba, mai girma gwamna ya yi shi. Hand over bai zo ba, kun bai aika wani ba, ko takardar burodi bai ba mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna shi ya yi huɓɓasa duk ayyukan alherin da aka yanzu, ya aji wancan bashi gehe yana biya, kuma cikin taimakon Allah yana ayyukan alheri. To duk wani mai takama ya tuna da 'yan kasuwa bayan an yi gobara. Wike ya zo nan jihar Sokoto ya ba da naira miliyan 500. Akwai Access Bank naira miliyan 200 ya bai. Gwamnatin jihar Kebbi naira miliyan 200 ta bai. Akwai wani gwamna na nan na Rivers, na Ekiti ne ko na ina, miliyan 200 ya bai. Sai da an ka haɗa duk bankin da a jihar Sokoto, babu wanda bai bada ƙasa ga naira miliyan 100 ba. Akwai ƙungiyoyi na duniya da mi da sauransu sun haɗa da su Dangote da wa, babu wanda bai kawo nashi tallafi ga 'yan kasuwa. Ƙarshe bayan an yi wannan, Aminu Waziri ya zo ce an samu naira miliyan 730. Ya kira 'yan kasuwa, an ka zauna da su, an ka ce miliyan 730 an ka samu, su za a raba ma tallafin mutum 4,326. An ka zo an aje za a rabin kuɗin nan, duk ɗan kasuwar da ya yi gobara sai da ya yi wata 9 bai da wurin da zai zama. Yanzu haka in ka zo, ga sunan bisa express, ga sunan bakin ƙohohi, wasu sun mutu, wani kan teshin ya rasa ma abin da zai yi, kaya ne sun ƙare, ya sayi bajet ko ya sayi mota ya kama jigila. Bayan haka wasu 'yan kasuwa da yawa daga cikinsu waɗanda muna da tabbaci, kuma akwai 'yan adawa, akwai waɗanda yanzu sun yi decamping sun biyo mu, suna da yaƙinin abin gada nika faɗi. Mutum ya yi hasarar naira miliyan 30, an ɗauko naira 36,000 an bashi. Akwai wanda an ka ba 10,000, akwai wanda an ka ba 100,000. Ƙarshe cikin naira miliyan 730 da ya ce ya ƙara sun zan biliyan 1, sai ya zo ce an raba kuɗi saura miliyan 10. Bayan an yi wannan, 'yan kasuwa suka kama bakinsu suka yi shu, suna dibin za a gyaran kasuwa, sai ga an to da wani kamfani investment.